Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 33. Tahir ya ce, "Ban da wani zaɓi yanzu. Yayi Kasim ya ce ya yi magana da babbar sakandaren nan ta kusa da mu. Zan kawo takarduna. In na samu shi kenan, in ma ban samu ba zan ci gaba da siyasa a sannu a hankali." Sadiq ya ce, "Ban ji ka yi magana ci gaba da karatu ba." Tahir ya shiru kafin ya ce, "Karatu yanzu ai sai da kuɗi, Sadiq. In na sami yadda nake so zan ci gaba insha Allah." Sadiq bai ce komai ba, shi ma Tahir haka. Shi Sadiq sai kamar ya fara bacci, shi kuma Tahir sai ya ci gaba da latsa waya hannunsa. Kwana uku ya daura, sannan ya koma Gusai. Ya je kuma ya iske wata sabuwar magana ta ƙara tashi. ‘Yan uwansa mata sun yi taro akan maganarsa da Sultana, kuma wannan karin Umma ta goya musu baya. Sun kuma samu Abba da maganar, shi kuma ya ce magana tana hannun Sadiq. Duk yadda ya ce shi za a yi. Babu abin da ya bashi haushi, sai wai ana magana ko a nan sashen nasa za su iya zama da Sultana kafin ya samu aikin. Haushi ya kama sa, ballantana da ya gaba ɗayan sun haɗu. Har da waɗanda ke nesa ma duk sun zo. Ko da suke gaba da shi, amma ai su mata ne, yana gaba da su. A tsarin addini, bai kamata su zo su zauna su ce za su zama control akan rayuwarsa ba. Ranar da ya dawo da daddare suka shirya taron a falon Innani. Sai da ya bari duka sun gama maganganunsu. Yana zaune a gefe yana kallon sa hajjiyarsu. Wai ya fara damuwa kuma suna tunanin in yi auren zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai ya kamar ya ce musu shi ai ya riga da ya yi aure, sai kuma ya fasa. Fuskarsa ya haɗe ba ko fara'a, saboda yana da wani abu guda ɗaya, baya son ka riƙa tsallake hurumin da ba naka ba, sannan ya tsana a shiga rayuwarsa. Abin da ya sa ya kasa magana har Umma ta ba da goyon bayan wannan karan. Muhammad ta ce duka abin gida ne, to bata ga matsala ba in an yi auren yanzu ba. Ina dama burin da ke nan bakin ta washe da wawulanta, domin ta cire haƙoran roban sai da shi ba haƙora. Sadiq bai niyyar magana ba sai da Abba ya kalle sai ya ce, "Ka ji duka bayanan ‘yan uwanka, menene ra'ayinka akan maganar su?" Gyara zama yi kafin ya ce, "Abba, ni ban san kan wannan zaman ba. Na riga na gama tsayawa a matsayata tuntuni." Sarai da ce, "Wace matsaya kenan?" Kallon ta yi ido cikin ido, yana mamakin saboda kawai su shiga rayuwarsa suka baro gidajensu suka zo nan su kwana, saboda su yanke ma rayuwarsa hukuncin da suka ga dama. Cikin maganarsa ta kai tsaye ya ce, "Ai na faɗa muku bayan zan yi ba. Sai na gama bauta ƙasa na gama aikin yi. Ƙila ma har na fara masters ɗina." Sai falon ya ɗauki shiru, an bai juya yana kallon sa kafin ya ce, "To kun ji nashi matsayar." Umma ta ce, "Amma abin siya ma wannan ba hujja ba ce. Kana da kuɗin da zaka iya riƙe su da shi da Sultana har ƴaƴansu. Me saka zai ba da hujjar sai ya samu aiki?" Sadiq ya kalli Umma kafin ya ce, "Umma, kuɗin Abba ba kuɗi na ba ne. Abba ne ya sha wahala ya tara kuɗin da guminsa. Kuma kada mu manta, ba ni kaɗai ya haifa ba. Duk nan ƴaƴansa ne, kinan ba ni kaɗai ke da iko akan dukiyarsa ba. Ya riga ya sauke nauyin da yake kansa na ciyar da ni da tufatar da ni, sannan ya bani gudunmawa akan karatu, ya sauke wannan haƙƙin nasa. Ko yau Abba ya mutu komai da ya mallaka ba nawa ba ne ni kaɗai. Shi ma ƴaƴansa ya tara mawa. Ni ma shi ya saka nake son ku bar na tsaya da kafafuna kafin na fara tunanin ɗauko wani nauyin a kaina." Sarayya ta buɗe baki kafin ta ce, "Sadiq, ni fa ban ga wata matsala a nan wajen ba. Abba ma mai iya baka gida ne kyauta wanda za ku zauna kai da Sultana." A fusace ce, "In ya bani gidan shi zai riƙa ciyar min da matar tawa? Ko kuma ke za ki riƙa ɗaukar ɗawainiyar tawa?" Rashin kunya ba halinsa ba ne yasa gaba ɗaya suka ɗago suna kallon sa da mamaki. Sarayya ta nuna kanta lokaci ɗaya tana faɗin, "Ni kake gaya wa magana haka, Sadiq?" Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Ko can kunan tana da nata tsarin rayuwar. Ku yayyena ne, na san kun girme ni, amma kuma wannan ba shi zai ba ku damar shiga rayuwa ta yadda kuka ga dama ba. Magana ta guda ɗaya ce, sai na samu aiki aure na da Sultana zai tashi. In kuma kun matsa ne sai ta yi aure sai ku nema mata wani mijin, amma ba da ni ba." Umma ta miƙe a fusace cikin tsawa ta ce, "Abubakar!" Shi ma cikin ɗaga murya ce, "Umma, me yasa kuke sauraron su ne kuma kuka kasa fahimta ta?" Umma kallon sa take idanuwanta na cikowa da kwalla. Inna ne ta ce, "Na shiga uku ni DJ, me nake ji haka?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana dafe ƙirji, sai kuma ta saka kuka tana faɗin, "Wallahi ko bayar na wani ta da magana auren magajin gida da Sultana ban yafe masa ba, ko da kuma magajin gidan ne da kansa." Sadiq ya kalle ta a fusace kafin ya ce, "To in dai kina son kada in tada wannan maganar, ki faɗa masa su dakata da wannan maganar. Zan auri Sultana bayan na samu aiki. Fakat magana ta ƙarshe kenan." Umma ta koma ta zauna tana faɗin, "Me ya sami yaron nan ne?" Mama ta ce, "Ya ji maransa bai ɓaci haka ba." Sajida ta bi baki dai kafin ta ce, "Duk su Umma suka ja.
Su suka fara nuna masa cewa sa da ra'ayinsa na gaba da na kowa, hatta su kansu. Inan ta rare ta kafin ta ce, "Rufe min baki. Duk ba kuka saka ya so ya ce ya fasa auren Sulsanan ba? To wallahi ku ji da kyau, an bar maganan nan. Abu abin da yake so, saboda ba na so ya tada wannan alƙawarin. Saboda haka Suleiman, ka tsaro mai 'ya'yanka da matanka. Su bi ta hanyar magana auren magajin gida da Sultana. A bari har lokacin da ya samu aikin koyaushe sai a yi auren, ba shikenan ba?" Baki su tsire suka saki suna kallon Innani, wacce yanzu yanzu ta sauya maganarta. Tana ganin suna kallon ta, ta fashe da kuka tana faɗin, "Ko aljanu ne suka shafi magajin gida da yake tunanin fasa auren Sulsana? Kuma ni dai na san yana tsananin santa." Abba ya murmushi kafin ya ce, "Kada ki dami Innani, ba wanda ya saita da wannan maganar." Sun ci gaba da tattauna maganar, matan da jikinsu ya yi sanyi, barin masu rayya. Abin ya tsaya mata are da Sadiq ya mata rashin kunya, saboda kawai ta yi magana akan inganta rayuwarsa. Ta fara tunanin akwai wani abu da ke ɓoye wanda ba su sani ba. Umma maranta ya ɓaci, amma sai ta danne ta lallashi ‘'ya'yanta. Har suna ikirarin sun cire hannunsu a kansa, ya je shi ya sani. Allah ya sa masu Sultana ba su a wajen, da shi kenan sai ta ji wannan ɗiba albarkar da Sadiq ya yi musu. Gari na wayewa duk suka kama gabansu, sai in nesa aka bari irin su Ba'atu. Sadiqa ko faɗa ta ringa yi tana ba masu Umma laifi. Da cewa su suka sangarta sa, suka nuna masa tun farko cewa sa da ra'ayinsa na gaba da nasu. Inda tun farko sun nuna masa cewa su na gaba da banzan ra'ayinsa, da yanzu da hukuncin da suka yanke bai sai ya ce a'a ba. Umma dai ba ta da bakin magana tunda ta san gaskiya suke faɗa. Abba kuma ya kashe magana da cewa za a yi auren Sultana a lokacin da Abubakar ya so, kuma ya kashe maganar, baya buƙatar ya ji an ƙara taso da ita. Sadiq yana sashen saransa take ya ɓaci, me saka suke gaggawa ne? Bai san matsalar da yake ciki ba ne, shi ya saka suke ƙoƙarin ƙara saka shi a cikin wata matsalar. Ba ni ya sayi musu rashin da'a ba, sai dai ya yi musu haka ne saboda su yi fushi su fita rayuwarsa, su fashe tafiyar da ita yadda yake ganin ta yi masa daidai. Kuma har ga Allah bai sai ce baya son Sultana ba. Sannan maganar ta da alƙawarin auren barazana ya yi mai Innani, saboda ita kaɗai ce makamin nukiliyan da zai harba ta isa gare su gaba ɗayansu kuma yi nasara. Gaba ɗaya sai ji gidan ya fita a kansa. In ya je gaida Umma, fuskar ta ɗaure take amsa masa. Abba kaɗai suke daɗi da shi. Ita kuma Innani sai ta riƙa masa kukan ko bayan ransa in bai aure Sultana ba, ba ta yafe masa ba. Ranar da ishe sai ce, "To karki yafe min mana, ai ba ke kika haife ni ba, ko tsine min kika yi ba zan lalace ba Innani." Ranar yini ta jan majina, da an yi magana sai ta ce maiya sun shiga tsakaninta da magajin gida. Yau iri-iri ya ce ba ta haife sa ba, ko ta tsine masa ba zai lalace ba. Saboda halin da yake ciki kwana 2 bai kira Hasiya ba, sai ranar Asabar da safe ya kira ta, har sau huɗu bata ɗauka ba. Sai ya ƙyale ta. Bayan ya kwanta bacci ya tashi, sai ya ƙara kiranta. Sai gashi ta ɗauka, sai dai kuma amarya ta yi kamar ta yi kuka. Cikin tashin hankali ya miƙe zaune yana faɗin, "Me yasa miki?" Daga can ɓangaren na kasa magana, saboda koyaya na buɗe baki zan yi magana kuka ne kawai zai taho min. Kawai sai na ce masa ba komai. Kafin na katse wayar, na tsaka falo na zauna, na haɗa kai da gwiwa ina tarabza kuka. Kalaman Fadila kawai nake tunawa lokacin da ta ce min ni annoba ce, sannan gobara daga kogi maganin ta sai Allah. Tun bayan zuwan Ummi gidan nan da kyakkyawan mu'amala ta tsakanina da ita, ban taɓa tunanin wata rana komai zai zama tarihi ba sai da Fadila ta tare. Ashe abin da ban sani ba, diyar ƙanwar mahaifin Abubakar ƙawar Fadila ce. Ita ce ta zo gidan ta gani, ni kuma ban san ta ba, ballantana na san cewa za ta faɗi wani abu a kaina. Ita ta kwashe komai na rayuwata ta baya ta gaya ma Fadila. Dama kuma tun farko jinin mu ni da ita bai haɗu ba. Da Ummi kaɗai take hulɗa. Ni ko haɗuwa muka in na gaishe ta sai ta ga dama take amsawa bayan ta gama mun kallon wulaƙanci. Ban san ta gaya ma Ummi komai ba har ma da ƙarin ƙarya. Sai da na ga Ummi ta ja baya da ni. Ta daina shiga ɗaki na ballantana magana da ni. In ta dawo makaranta ɗakin Fadila take shigewa. In ni abinci na kai mata da safe zan gan shi ta zuba shi a bola. Sannan in na zo zan shiga ɗakin ta sai ta wuf ta fito ta tare ƙofa. Ko ta yi min ƙarya fita za ta yi, ko ta ce mijinta yana gida. Kwata-kwata dai ta sauya ba kamar yadda na santa ba. Sai abin ya dame ni, na kira Ramatu na faɗa mata. Sai ta bani shawarar na same ta ne magana ko na laifin ne mata. Tunda zaman tare da mun ya gaji haka. Shi ne yau ɗin bayan na gama abinci na zuba mata zan kai mata. Sai na same su a ƙofar ɗakin Fadila suna zaune saman kafet suna hira, suna shan lemu. Gefe ga kulolin abinci nan da alamu sun gama ci ne. Neman sallama ba su amsa ni ba sai da na ƙara, sannan Ummi ta amsa. Sannan da gida neman sannan na miƙa ma Ummi abincin. Kamar ba za ta amsa ba sai ta karɓa. A gabana ta miƙe ta isa wajen zuba sharar Fadila a ƙofar ɗakinta. Ta juya shinkafa da waken a bola. Sai dai na ya ɓaci, na kalle ta cikin mamaki kafin na ce, "Haba Ummi, in ba za ki ce ba sai ki gaya min ba?"
Ai bai kamata ki zubar da abincin ba. Kai ɗaya ta kalle ni kafin ta ce, gwara na zubar. Kada ma wani ya gani ya ce ci makan shi bala'i. Baki saki nake binta da kallo. Nan ko na ji tana zayyane min har da faɗin an gaya mata ni ce sanadiyar mutuwar mahaifina da karayar arzikinsa. Sannan na yi aure-aure mazaje biyu, duka sai da na talauta su. Ɗaya ma zaman garin sai da ya gagare sa. Ɗayan kuma gaba ɗaya rayuwarsa ya kusa rasawa saboda ni. Dole ne su daina raɓata, kada su ma wani abu ya same su. Maganganu na ɓatanci da cin mutunci Fadila ta kalle ni ido cikin ido. Ta ce ni annoba ce kuma suna na gobara daga kogi, maganin ta sai Allah. Sannan ta ce shi ma wannan auren da ne ba a san waye na aura ba. Shi ma ana tunanin wani bala'in ne gagarumi zai same sa. Ba na ganin gaba na sanda na shiga ɗaki saboda tashin hankali da kuka. Ina cikin kukan ne na samu kiran As-Sadiq. Kamar ba zan ɗauka ba sai na ga yana ta kira na. Sai na ɗauka ina ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki. Ina jin sanda yake ta kira na da ta yanke kuma sai wani kiran ya sake biyo baya. Gaba ɗaya na rasa tunanin da zan yi, ƙwaƙwalwata ta tsaya cak a waje ɗaya. Zuciyata ta cinkushe da na kasa sarrafa kaina ballantana ne tunanin wani abu. Kuka nake rerawa wanda ke fitowa daga ƙarƙashin zuciyata kuma yake amsar duka gangan jikina. Tabbas na yaudar kaina in ina tunanin kwanciyar hankalin da na samu a gidan Asadiq mai ɗorewa ce. Kuma na shagala da yawa, matuƙar ne tunanin abin da yake shafar rayuwata zai iya gogewa har abada. Na san duk abin da suka faɗa gaskiya ne, ya faru a kaina. Sai dai abin da har yau ban gane ba ne, me ke faruwa da rayuwata ne? Anya ni mutum ce ko aljana? Amma ta ce ni ba mai ba ce. Amma me ya saka abubuwa marasa daɗi ba sa tashi faruwa sai abin da ya dangance ni ko ya matso kusa da ni? A ɗan ilimin da Allah ya bani, na daɗe da sanin babu mai yi sai Allah. Sannan amma ta faɗa min Allah ne kaɗai ke da ilimin sanin gaibu, ba mutum ba. Sannan ta sha zaunar da ni ta faɗa min, ni ban isa na riƙe ƙaddarar wani a hannuna ba. Duk abin da ya faru da Abubakar ko da Salisu daga Ubangijin sammai da ƙasai ne. Sai dai ya kasance kowane abu na duniyar nan akwai sanadi, to ni ce nake kasancewa sanadin duka al'amuransu. Me saka mutane ba su da tunani ballanta na saurin fahimta irin ta amma? Ko da yake sai na tuna da 'yar uwata Addar Ƙayya. Ita ma bata daɗe da daina kallo na da matsayin annoba ba. Mijinta kuma da ahalinsa har gobe abu gudu suke gani na. Cikin satin nan naje gidanta ko awa 2 ban yi ba, na dawo gida saboda mijinta ya dawo sun shiga ciki naje yana gaya mata baya son ina zuwa masa gida saboda yana son rayuwarsa sannan yana son ya tsira da arzikinsa. Bata ma san na fito daga gidan ba, sai dai fitowa ta ga na tafi. Har na kawo gida ina kuka. Na rasa ina zan nufa. Amma ta min nisa ballantana na samu kafaɗar da zan kwanta na sha kuka na. Ta lallashe ni. Sai na dawo gida na kulle kaina a cikin ɗaki, ne kuka kamar raina zai fita. Ban taɓa tunanin cewa Fadila na da alaƙa da ahalin mijina na farko ba. Sai yau da take faɗa min wacce ta sanar da ita komai game da ni. Da dukan zuciyata nake kuka kamar raina zai fita. A wannan lokacin na yi fatan mutuwa ban san iyaka ba. Na duba na hango, sai na ga ai ban ga amfanin rayuwata ba. In dai zan kasance annobar da ke illatar da mutane, to rayuwata ba ta da wani amfani. Tunda in dai ina raye, sai na zauna da mutane kuma na zama cutuwa gare su. Na auna inda zan kashe kaina ta sigogi da dama, amma kuma na kasa aiwatarwa. Duk wanda ya faɗo min a rai sai na ji bai kwanta min a rai ba. Har tunanin na rataye kaina ne, sai kuma na fasa. Ina tunanin ya amma za ta ji in na kashe kaina. Sannan zan mutu kafara ce, ranar gobe kiyama Allah ya sanya ni a cikin wutar jahannama. Ina kai saka na watsar da tunanin kashe kaina. Na fara tunanin nema ma kaina mafitar da za ta saka ni nesa da dukkan rayuwar mutane gaba ɗaya. Tun wajen 10 da safe nake kuka, har aka kira sallah azahar ban daina kuka ba. Abin da jaffata gaba ɗaya fuskata ta kumbura ta jajar, sannan kuma idanuwa na ma sun shige ciki. Kaina kuma sai sara min yake. Da na miƙe zan shiga toilet na ɗauro alwala, sai na dafe bango saboda jiri da na ji ya kwashe ni. Haka nan na ɗauro alwala, na zo nan falo na shimfiɗa sallaya, na tada sallah. Ina sallan nan ina kuka. Hawaye na kuwa da an tara ɗan ƙaramin bokiti, tsaf zai cika saboda yadda suke zuba ba control. Bayan na idar, na koma na zauna kawai na jingina da kujera, na kasa ma addu'a, na kuma rasa irin addu'an ma da zan yi. Sai kawai na koma ne shiru ina jin ciki na na ƙugin yunwa. Daman jiya da daddare ban yi abinci ba. Taliyar da na dafa ce ta yi saura sai na ci da daddare. Shine da safe na tashi na dafa shinkafa da wake. Ko ci ban yi ba na fita kai ma Ummi. Shine suka fahimtar da ni cewa ni annoba ce, magani na sai Allah. Bayan da ƙarfin gwiwa cin wani abincin, bakina kuma yayi takaf kamar wacce da tashi jinya. Shi ya saka ban yi wani yunƙurin tashi na taimaki kaina ba. A raina na ce, in yunwa ce ta kashe ni ban mutu kafara ba. In dai ku haka ne ba zan ƙara cin abinci ba ballantana na sha ruwa, har sai Ubangiji ya ɗauki raina, domin na gaji da wannan rayuwar. Ina jin ana ta sake kiran wayata, amma inda jikina ne mai fara saki ne ya saka ban ko iya jirgitawa kusa da wayar ba. Ballantana na san wa ke kira, a tunanina ko an dafa ce.
Ban taɓa tunanin Asadiq zai damu ba. Ballantana har ya ci gaba da kiran wayata akai-akai ba. Wai tana yankewa na ji ana buga min ƙofa. Ko ina iya tashi ma da ƙarfin jikina ba zan tashi ba, domin tunanina ya gama gaya min su Ummi ne. Sun dawo ne domin su ƙara cin zarafina kamar yadda suka yi a farko. Ina jin ana bugawa da ƙarfi sai kawai na ƙara fashewa da kuka. A fili na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Hasiya, yaushe zan huta daga wannan bala'in ne? Daga wannan sai wannan." Haka nake faɗa a fili ina gunjin kuka. Lokaci ɗaya ina haɗe kaina da gefen kujera kamar wata mareniyar da ta rasa komai. Eh mana, mareniya ce mana. Tunda bani da uba, sannan bani da wani bango abin jingina na. Kamar wasa sai na ji kuma ana buga ƙofar ɗaki na, kuma ana kiran sunana. Shi ya saka na miƙe a kasalance kamar zan faɗi. Na nufi ƙofar ɗakin na buɗe. Da niyyar ne shiru har su Ummi su gama faɗin abin da za su faɗi su tafi. Sai dai kuma me? Ina buɗe ƙofar ban tsaya kallon wajen ba. Na juya baya ina share hawaye na. Sai jin tattausan muryarsa ne yana faɗin, "Hasiya, me ya faru? Amma ce ciwon da ya tashi?" Da sauri na juyo muka haɗa ido huɗu da shi, ban taɓa tunanin ganin sa ba. Yana sanye cikin riga da wando, riga ash ce mai ruwan ƙasa, sannan akwai dogon hannu. Sannan sai baƙin wando a jikinsa, sai ƙaramin akwatin trolley a hannunsa da jakarsa goye a bayansa. Na kasa magana illa kallonsa da nake yi, wasu hawayen na ƙara ambaliya a saman fuskata. Shi kuma daman ashe bugawa ƙofa ta da dinga yi da ƙarfi ya fito da su Ummi daga ɗakunansu, suna ta kallonsa ita da Fadila. Shi ya saka yi saurin shigowa cikin ɗakin lokaci ɗaya ya mai da ƙofar ya kulle. Ni kuma da gudu na koma falo na zube a ƙasa ina gunjin kuka. Cikin tashin hankali ya sauke akwatin hannunsa. Lokaci ɗaya da jakar bayansa ya nufe ni. Da a tunaninsa wani abu ne ya samu amma. Zuciyarsa na fatan Allah ya sa ba ta rasu ba ne. Tun san da ya kira ni ya ji ina kuka kuma yana ta ƙara kira ban ɗauka ba, sai hankalinsa ya tashi. Bai sanya aka ba kawai ya fara shirya kayansa ba. Sai dai ji ya kasa nutsuwa. Abin da ransa ya kawo masa wani abu ya samu amma, ko na ciwo ko na mutuwa. Ya ji hankalinsa ya tashi, ya kasa samun nutsuwa da sukuni. Ya san cewa Hasiya ba ta da wani abin da take ƙauna bayan mahaifiyarta. Rasa ta ko wani abu ya same ta babban tashin hankali ne a gare ta. Shi ya saka ya shirya tahowa Zaria ba tare da shawara ko da zuciyarsa ba. Ruhinsa ne kawai ke jansa zuwa ga Hasiya. Abban ma baya gida, Umma ce kaɗai ya samu, yi mata sallama. Ita ma sai da ta yi tunana ta tafiyarsa. Har dai ta ƙare. Ba ya ce zai jima a gida ba wannan karan? Kai tsaye ce mata, daga wajen da yake hidimar ƙasa ne suka kira shi. Kuma dai bata yadda ba, iya illa ta raka sa da addu'a Allah ya tsare. Inda da mama bai samu shiga ɓangaren su ba, tsabayin da ya matsi ya gansa a Zaria. Suna mota ji yake kamar ya tsuntsuwa ya gansa a gaban Hasiya. A gaba na ya duka cikin damuwa da ta bayyana har a saman fuskarsa, sannan ta nuna kanta a cikin muryarsa. Cikin wani yanayi ya fara kiran sunana. "Hasiya, Hasiya." Ina jin sa na kasa amsa masa saboda kukan da yake mukurkusa raina a lokacin. Ganin ban amsa kiran da yi min ba, ya saka hannayensa ya dago fuskata da ta kumbura ta yi jajir saboda kuka. Yana kallo na cikin sanyin murya ya ce, "Me faru? Amma ce?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana bubbuga kumatuna. Idanuna na rintse sai ga hawaye sharar sun sake zubo min. Cikin shaƙewar murya na ce, "Amma na lafiya, ba ita bace, ni ce." Daga nan sai kawai sai na ƙara fashewa da kuka. Wannan karan har da sauti kamar wata ƙaramar yarinya. Cikin damuwa ya tarairayo ni a jikinsa yana faɗin, "Me yasa miki Hasiya? Ko baki da lafiya ne?" Yake faɗa yana ƙoƙarin kama fuskata da hannayensa duka biyu. Ni kuma ina zillewa. Ƙoƙari na na koma ƙasan tiles ɗin na kwanta na ci gaba da kuka na. Shi kuma ya hana ni, sai fama riƙe ni yake yana kuma ta maimaita min tambayar me yake damuna, ko ban da lafiya ne. Da kyar na yadda ya riƙe ni da kyau a cikin jikinsa. Sannan fuska tana cikin tafukan hannayensa, cikin tashin hankali a muryarsa yake kiran sunana. "Hasiya." Da kyar na buɗe kumbararrun idanuwa na ina kallon sa. Cikin muryarsa mai cike da sanyi ya ce, "Gaya min, me yake faruwa? Wani abu ne ya same ki? Ko baki da lafiya ne?" Sai kuma hawaye sharar kamar an buɗe famfo. Ina ƙoƙarin ƙara zille masa ya ƙara riƙe na gam yana faɗin, "Me ya faru Hasiya?" Cikin kakkausar muryar da alamu ya fara gajiya da jiran amsa ta. Sai da na buɗe idanuwa na jajir ina kallon sa ido cikin ido. Sannan murya ta a shaƙi na ce, "As-Sadiq." Sai kuma na kasa ƙarasawa. Cikin ƙosawa ya ce, "Menene Hasiya?" Cikin kuka na ce, "Ka sake ni, dan Allah ka sake ni As-Sadiq." Ƙura min ido yayi, a ransa sai ya fara tunanin ko dai na san shirinsa ne na saki na nan da lokaci kaɗan. Yana wannan tunanin na katse shi da cewa, "Gwara ka sake ni saboda ina son ka tsira da lafiyarka. Ban taɓa jin fargabar kada wani abu ya samu wani ba irin yadda nake fargabar kada wani abu ya same ka." Cikin ido muke kallon juna kafin ya ce, "Me ka wannan magana kuma?" Wace jikina ne na koma na jingina da kujera ina kuka. Cikin kukan na fara gaya masa abin da ya faru tsakanina da su Ummi. Na ƙarshe da faɗin, Ba na son wani abu kai ma ya same ka, shi ya saka gwara ka sauwaƙe min. Kai tafiya ka karɓi da ni tun kafin wani abu ya same ka. Ba abin da zai same ni face abin da Ubangiji na ya kaddara min, Hasiya. Haka ya faɗa lokaci ɗaya na kallo na cikin kaushin murya, kafin ya taso daga inda yake ya zo gaba na ya zauna. Ya tankwashe kafafunsa kamar mai ɗaukan karatu, wanda har gwiwa kafafunsa na dukan gwiwa kafafuna. Cikin kaushin murya ya buɗe murya ya kira sunana. Hasiya. Na amsa masa cikin dakushewar murya kafin na ji ya ce, "Dago kanki ki kalle ni. Ina son zan yi miki magana ne. Kuma ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni." Ya faɗa yana kallo na kai tsaye. Sannan fuskarsa ba fara'a, ballantana ainihin muryarsa na fahimci babu wasa a cikin maganarsa. Dagowa ne ina kallon sa, ina mai tattara duka hankalina a gare sa. Cikin tattausan lafazi ya ce, "Hasiya, waye ya halicce mu?" Kai tsaye na ce, "Allah ne ya halicce mu." "Waye mahaliccin sammai da ƙasai?" Nan ma na amsa masa da cewa Allah ne. Ya ƙara cewa, "Waye mahaliccin tsuntsaye da dabbobi?" Cikin mamaki wannan karin na kalle sa. Sai na ga gaske yake tambayoyinsa ba wasa a saman fuskarsa. Ni kuma tambayar ce na raina musu. Ai ko yaro ɗan shekara 3 ya san Allah da abin da yake tambaya na. Shi ya katse ni da faɗin, "Kin yi shiru." Da sauri na ce, "Duka Allah ne mahaliccin komai da komai da ke cikin wannan duniyar, sannan shi ke da duniyar gaba ɗaya da abin da yake cikinta." Cikin jinjina kai ya ce, "Good. To kin san haka Hasiya, me saka kike tunanin ke ce sanadiyar rasa dukiyar mijinki na farko? Sannan me saka kike tunanin ke ce da alhakin jinyar mijinki na biyu?" Sai na ji na kasa magana, ni tsuru-tsuru ina kallon kafafuwana, ina wasa da yatsun hannayena. Ganin na yi shiru ya saka ya ci gaba da faɗin, "Idan har kin san Allah ne ubangijin duniya da abin da yake cikinta, to ya kamata ki daina bari tunanin mutane na gurɓata naki tunanin, Hasiya. Duk abin da kika ga ya faru da bawa daga Rabbil Izzati ne. Shi ke da ikon aikata duk abin da ya so a kuma lokacin da ya so. Sannan wani abu bai sai ya samu ɗan adam ba, face abin da Allah ya kaddara masa cikin ƙadarorinsa." Maganganunsa sun shige ni mutuƙa da suka sanyaya min jiki. Cikin nadamar tunanin da ni na kashe kaina, na dago idanuwana da suka cika da ƙwalla ina kallon sa. Kafin na ce, "Ba ni na ce ba Sadiq, mutane ne ke faɗin haka a kaina tun kafin ma na girma. Ana zargin ni ce silar karya arzikin babana, sannan ni ce silar lalacewar rayuwar Muhammadu ciwon amma da baya jin magani." Sadiq ya shiru yana kallo na, ina ta share ƙwalla. Kafin ya ce, "Baki amince da amsa ki ta farko ba kenan, Hasiya?" Da sauri na ce, "Na amince wallahi." Kai tsaye ce, "Ke musulma ce, kin shaida Allah Ubangiji ne, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon sa ne ko?" Nan na daga masa kai, cikin taushin murya sai ya ci gaba da faɗin, "Kin kuma amince da karɓar kaddara mummuna ko kyakkyawa daga ubangijinki ko?" Sai na ƙara gyaɗa masa kai. Da sauri riƙe hannayena cikin nasa hannayen, muna masu kallon juna. Kafin cikin muryarsa mai yanayin kashe jikin mace ce, "To ki sani wannan al'amarin daga Allah ne. Sannan faruwarsa kuma ta sanadinki shine kaddara mummuna da ake magana, Hasiya. In kika yi haƙuri zaki cinye jarabawarki. In kuma kika gaza, to zaki faɗi daga wannan gwajin da Ubangiji yake miki saboda auna imaninki." Amma ta sha zaunar da ni ta yi min nasiha, amma maganganun Asadiq sun ƙara sanar da ni wani abu. Sannan sun ƙara buɗe min ido sosai. Na fahimci Ubangiji shi ke da alhaki da duka rayuwar duniya da komai da ke cikinta. Sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, "Allah na tuba, astaghfirullah, na tuba Allah. Da zuba tunanin kashe kaina sai da na yi Asadiq." Ido ya buɗe da sauri yana kallo na kafin cikin ɗaga murya ce, "Ke? Ba ki da hankali ne? Kin san hukuncin wanda ya kashe kansa kuwa? Wutar jahannama khalidin fiha abada fa, Hasiya." Jikina na rawa na ƙara jimƙe hannun Asadiq ina ƙara faɗin, "Ai na ce na tuba, ba zan ƙara ba, Asadiq." Cikin kaushin murya ya ce, "Kada ki ƙara wannan tunanin. Komai yayi tsanani maganin sa na wajen Ubangiji. Duk sanda wani abu ya so ya gusan miki da tunani, ki ambaci Allah. Shi zai kawo miki ɗauki a daidai wannan lokacin, kin ji ko?" Sai na samu kaina da gyaɗa masa kai ina zubar hawaye. Cikin murya kuka na ce, "Kai yi haƙuri." Cikin tausayina da ya cika ƙirjinsa, ya saki hannayena. Sai ji ne saman fuskata yana share min hawaye. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki daina kuka, ba abin da zai faru da ke sai alheri, kin ji ko?" Sai na samu kaina da gyaɗa masa kai. Amma hawaye na sun daina fitowa ta kwarmin idanuwana. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.